Ina so na yi kira ga 'yan majalisar dokoki na jihar Kano da su duba yiwuwar yi mana doka wadda take mai ƙarfi, mai tsanani a kan mutanen da suke kawo mana miyagun ƙwayoyi wannan jiha ta Kano. Domin mun wayi gari waɗannan mutane ba sa shakka ko tsoron kawo mana miyagun ƙwayoyi jihar Kano, saboda doka da aka kafa ta hukunta su tana da rauni. Idan an kama su ma an kai su kotuna, suna samun beli a kotu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ambassador Muktar Gashash. Ina so na yi kira ga 'yan majalisar dokoki na jihar Kano da su duba yiwuwar yi mana doka wadda take mai ƙarfi, mai tsanani a kan mutanen da suke kawo mana miyagun ƙwayoyi wannan jiha ta Kano. Domin mun wayi gari waɗannan mutane ba sa shakka ko tsoron kawo mana miyagun ƙwayoyi jihar Kano, saboda doka da aka kafa ta hukunta su tana da rauni. Idan an kama su ma an kai su kotuna, suna samun beli a kotu. Saboda haka ina kira ga 'yan majalisar jihar Kano su yi doka mai ƙarfi wadda za ta hukunta waɗannan mutane a nan jihar Kano. Kuma kirana ga 'yan majalisarmu shine yanayin da muke ciki, 'ya'yanmu sun lalace, ƙannenmu sun lalace. Yau harkar shaye-shayen nan ta shiga har cikin gidaje na matan aure. Matan aure suna shaye-shaye. Ya kamata a daina komai, a tsaya a duba wannan lamarin, a yi tunani na ta natsu. Yau mun wayi gari babu wanda ba shi da irin wannan larurar a gidansa ko a 'yan uwansa. Don Allah, don Annabi, ku yi amfani da damar da Allah ya ba ku, ku yi maganin wannan abu. Idan dama ta samu, amfani ake da ita. Idan ta wuce ba a yi amfani da ita ba, sai a zo wani lokaci ana nadama. Saƙo ga iyaye, a saka ido a kan 'ya'ya, da wa suke mu'amala, me suke yi, ina suke zuwa. Wannan nauyi a wuyanku yake, iyaye. Saƙo ga jami'an tsaronmu, don Allah, don Annabi, a tsaya a yi aikin nan na kare rayuka da dukiyoyin mutane tsakani da Allah. Nauyi aka ɗora muku, kuma Allah zai tambaye ku. Saƙo ga mutanen gari, ku kuma ku za ku saka ido duk wani ɓata gari da duk wani motsi da ba ku yarda da shi ba a cikin al'ummarmu, ku sanar da jami'an tsaronmu. Domin harkar tsaro business ne na kowa, kuma harka ce ta kowa. Kuma tsaro da dukiyoyin rayuka ba a hannun jami'an tsaro kawai yake ba, a hannun mutane yake na gari. Saboda haka mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Allah kuma ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah ka mana sauƙi, kai mana rangwame. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gode.